لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Jumada uku, Jumada Akhira, shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Fadilar Shaykh Al-Allama Salih Al-Usaimin, Salih Al-Fawzan, hafizahullahu ta'ala. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Wanda wannan shi ne darasinmu na 113, kuma mun ƙarƙare babi ko kuma na ce littafi da ke magana akan hukunce-hukunce da yake ta'allake da jana'iza. Yau za mu tashi a cikin sabon littafi, wato Kitabun Zakka, littafin da zai magana akan zakka. Kuma kafin mu shiga cikin babin, ko kuma mu ce cikin babukan littafin gadan-gadan, wancan satin akwai ɗauraya na darasin da muka ƙarƙare na maganar ziyara akan ziyarar makabarta, wanda muka ce insha Allah a gurguje ko sama-sama za mu yi bayani akan abun. Na farko dai, kamar yadda muka ce ɗin, su mata kamar maza suke wajen ziyara na zuwa makabarta, ma'ana yadda aka umarci maza su je su kai ziyara, haka mata su ma aka umarce su, babu mustahabbanci. Ma'ana bayan da manzon Allah ya hana gaba ɗaya, da mazan da matan dukkan su aka hana su a farkon al'amari na musulunci, lokacin akwai sababbin musulunta da yawa, kuma abubuwa na jahiliya bai bar jikin su sosai ba. To haka bayan haka da ya dawo ya umarnin cewa yanzu za a iya zuwa, to har da mata a ciki. Kamar yadda yake manzon Allah da ya ce ya hana, sai ya dawo ya ce fazurul qubur, yanzu ku ziyarci makabarta. To kuma irin waɗannan umarni duka, wa aqimu salata wa kaza wa kaza, duka in an yi magana, in dai ba an zo da nasi ne da ya keɓance mata ba, mata sun shiga. To sannan kamar yadda wancan satin muka yi magana cewa zawaratul qubur shi ne tabbata, ba za'iratul qubur ba. Zawaratul qubur kuma shi hadisin yana magana ne akan me? Masu yawan kai ziyarar makabarta, mata masu yawan kaiwa ko da yaushe, sun mai da abu kamar wani gidan biki ko kuma wani kasuwa na su zuwa cefane. Ina za ki je makabarta? Gobe ma, jibi ma, an jima. A'a, mun gane ko? Eh, amma su je jefi jefi kuma su rinƙa yin abin da ya kamata, kar su zama to wancan abin jahiliya in ba sa yi shi kenan. Amma in za ta je da irin abubuwa na jahiliya, ta je ta rinƙa kururuta kururuwan kuka da yaga jiki da sauransu, ko kuma ta je neman tabarruki, duka wannan ko da kuma namijin ne shi ma bai halasta ba. Mun gane ko? To wannan dai shi ne abu na farko. Sa'annan game da ziyarar makabartar har ila yau, mun gane akwai game da ziyarar makabarta matan, zai nuna maka cewa su ma an halasta musu saboda hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa, mun gane ko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ranar da ya dawo wajenta, mun gane ko, dan haka ko da ya zo, bari mu karanta nasa cewa anna Aishata aqbalat zata yawmin Min al-qaba'ir min al-maqabir. Eh, wannan hadisin ba wancan da nake son kawo ba. Ma'ana, na Aisha radiyallahu anha akwai lokacin da ta dawo daga makabarta, ta je makabarta. Don haka sai wanda ya ruwaito hadisin, Abdullahi dan Abi Mulaika, shi ya ruwaito hadisin, sai yake cewa wa qultu laha, sai na ce wa Nana Aisha, ya Ummul mu'minin, ya ke uwar mu'minai, min aina aqbalti? Yace ina kika fito ne? Qalat, sai na Aisha take cewa min qabri Abdurrahman bin Abi Bakr, daga kabarin Abdurrahman dan Abu Bakr. Kaga ina ta je? Makabarta. Wajen wa? Kabarin wa ta je kai ziyara musamman? Dan uwanta ko yayanta, shi Abdurrahman wanda ya zo ya kai komo ɗin nan, mai kai masu manzan Allah rahoto lokacin da za su yi hijira shi da baban shi. Ya je gari, in ya jiyo abin da yake gudana da daddare ya saka ya zo ya ba su labari, ya kawo musu kaza da sauransu. To sai ta kai ziyara wajen kabarinsa. Fa qultu laha, sai yake cewa sai na ce da ita, alaysa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an ziyaratul qubur? Shin manzon Allah bai hana ziyartar makabarta ba? Qalat, tace na'am, tace ya hana. Thumma amara bi ziyaratiha, sannan ya dawo ya umarni da a rinka ziyartar ta. Dama can muka ce akwai hani na manzon Allah gaba ɗaya, hana da maza da mata a farkon al'amari. To shine da ya kawo tace eh, tana sane da ya hana, amma bayan haka, a bayan al'amari a ƙarshen, bayan an dawo garin Madina da sauransu, ya dawo ya umarci a rinka zuwa, umarni ma yi a rinka zuwa. Kaga ta nuna ta san da nasi duka guda biyu. Da tsohon farkon al'amari an hana, ya dawo kuma ya ba da umarni gaba ɗaya. Shi yasa ita yanzu har ta samu ma ta je saboda umarnin shi da ya bayar za a iya zuwa. Kuma ta wace ce? Mace ce. Mun gane ko? Wannan kaga ya nuna maka cewa sai a wani ruwaya an daga ita da Aisha din, amsar da ta bayar take anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqasa fi ziyarati qubur, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame a rinka ziyartar makabarta. To kaga wannan dai dalili ne na cewa lallai ana iya zuwa makabarta din. Mun gane ko? Sannan akwai hadisi na biyu cewa Muhammad dan Qais dan Makhrama dan Muttalib, mun gane ko? Shi kuma annahu qala yawman, lalle shi wata ran ya ce da sauran ɗalibansa, ala uhaddithukum anni an ummi, shin ba zan ba ku labari daga gare ni ba, kuma ni ma din daga mahaifiyana ne? Fa zananna annahu yuridu ummuhu allati waladat. Sai ɗaliban suka ɗauka, tunda ya ce daga mahaifiyarsa, sai suka ɗauka asalin mahaifiyar shi da ta haife shi, zai ba da hadisi daga mahaifiyarsa da suka haife ta haife shi, ita ta ba shi wannan hadisi. Ƙara sai yake cewa ƙara Aisha, sai ina na Aisha ta ce ai ba ya kuskure ne, ai uwar mu ne, kuma shi yana cikin mu ne ko, tunda musulmi ne da aka ya ce uwar shi, eh, mu ma uwar mu ne ko, eh, amma banda masu zagi ko. Ƙara Aisha take cewa Allah ƙara mata yadda, ala uhaddithukum anni an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin ba zan ba ku hadisi daga gare ni ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan salo na yadda aka yi magana, kaga ya ɗauko magana yadda ta bashi, yadda ta ba da hadisi, shi ma da ya zo sai irin wannan salon style. In ka duba ai style ɗin daga wajen ta ne, ka ce ba zan ba ku labari daga gare ni ba daga manzon Allah, shi ma da ya zo zai ba da labari, da zai ba da hadisin sai irin salanta, ba zan ba ku labari daga gare ni ba daga uwar mu ne. Wannan shine a ɓangaren ilimin hadisi ake cewa musalsal. Mun gane ko? Eh, wai wannan ya ƙara nuna maka mutumin da ya rawaito hadisin ya kiyaye komai. Shine in a tsaye ne, misali mutum yana tsaye da za a ba da labarin, wanda zai ba shi labarin ya zauna, shi ma ya zo zai ba da labarin sai ya zauna. Wai ya nuna maka ya kiyaye da aka ba shi labarin daki daki. Mun gane ko? Eh, kunna bala, sai suka ce eh. Ƙara suna da Aisha take cewa nan ma kana lailati, ba za mu kawo hadisin gaba ɗaya ba, mun wuce. Akwai hadisin a baya yana da zai ma'ana akwai ranar da ranar Mijinta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, maimakon ya kwanta, ta shirya mai abinci da sauransu, bayan ya dawo sai ya fita, sai ya koma masallaci, ya je dan zauna. Misali sanyi sai da ya dame shi ya dawo, lokacin ta fara abin da mun gane ko ta fara ma alamar bacci. Da ya dawo ya ga alamar ta fara kamar barci, kawai sai ya zo ya fita kuma gaba ɗaya. Mun gane, bai san lokacin ashe barcin ba ya ɗauke ta ba ne sosai. Mun gane, sai ta bi shi a baya da sauransu. Ashe mun gane ko, eh, sai ta bi shi har zuwa makabarta, ta je ta ga abin da yi. Ashe makabarta ya je, har da ya zo zai dawo, tana bin shi a baya can, ta ɗan tsaya a nesa, da ta ga ya gama abin da zai, ya ɗaga hannu ya yi addu'a, da zai dawo sai ta juyo ita ma ta rinka sauri kada ya gane, a ta haɗa da gudu da ɗan gudu gudu. Tana dawowa sai ta yi sai kan gado kada ya gane. Mun gane, eh, sai to ka san kuma tunda an yi gudu ba sai nishi da ake ba, ba za ta na dawowa ko yawa ya tuna ai ya bi ta wayo ya ce nishin da yake kuma ina ka ne ce a ba ya ce a ya ce ko ki faɗi mun ko kuma Ubangiji ya tona miki asiri ya faɗi mun. Sai ta ce to gaskiya ga abin da ya faru. Ya ce a ke ne duhun da nake gani a gabana? Ya nuna cewa manzon Allah ba ya cikin dare ba yana ganin abu mai duhu, alamun kamar mutum yana da dafi, ka kai ka ɗauka aljani ne wani ba daga lokacin ya, amma wallahi manzon Allah duk duniya ba wanda ya kai shi jarumta. Eh, za ka gane wannan in kana bin kissoshi ko yaƙi da sauransu, ba wai yana komawa ba ne in ta rintsaɓe kuma ya lalace bayan shi kowa yake dawowa ya tsaya, shi ne jarumi. Ba yanzu ne in ba ana ɗan jin wani abu ne kaga shugaba ya doke sai wani gashi da sauransu. A ina, wallahi shi ne zai tsaya.
Kamar yadda wata rana aka ji wani ƙara a Madina.
Kwarai.
Aka
Kowa ya yi wa kowa yana jin tsoro, amma lokacin da mutane suka ɗan ga abin ya an daɗe ne ba wani abu, a ɗan fara ɗan fitowa a kan menene, shi har ya riga ya je wajen ya dawo. Ya ce ba kowa ya kwantar da hankali shi, na ji na gano. In ba komai, wani dutse ne aka jefa jahannama shekara 70 sai ya yi da ƙasa. Kaga shi har ya riga ya je ya dawo yake ba mutane labari. Ba kawai ya ji ƙara shi zai doke, a'a, shi ne farkon fita domin ya kare al'umma. To haka a yaƙin Hunain, lokacin da kowa aka yi ruwan kibobin nan, kowa ya tsere, manzon Allah ya tsaya. Duk yaƙi za ka ga in har an samu wani ɗan tazara da wani ɗan tarzoma da wani zai gudu, ana fara guduwa za ka ga shi yana nan. A yaƙin Hunain ba ana jan shi ne ma yana ƙara shiga bayan kowa ya watse. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga misali ya ga bakin abu yana ta tafiya yana abin nan, kuma yana nuna wajen kare zai gudu, yana ta abin nan a gaban shi, amma ko gizo. Eh, jarumin jarumi. To shi ne yake ce mata ke ne ɗan duhun da nake gani a gaba na can? Ta ce eh. Ya ce to ai lokacin da na shigo dama sadaf sadaf duk yayi abubuwan saboda kai ya tashe ta, saboda ne hikima lokacin tun da ya dawo ya shigo ta fara kamar za ta yi barci ko kuma ta ɗan fara barci, in yayi motsi mai ƙarfi kuma ta gane fita zai yi, ya fita ya barta, me zai barta da shi? Damuwa. Da wahala ta iya barci. Duk mace mai kan gado a ce mijinta bai dawo ko wani abu, hankalin ta ba kwance ba ne. Mun ga? To dan haka kar ya sa mata wannan damu, shi yasa ya fita sadaf sadaf. Sai yake ce mata ai Jibril ne ya zo, kuma lokacin da ya zo tun da kina matsayin mata na ba kin sa cikakken tufafi ba ne, shi yasa bai shigo ɗakin ba. Sai ya tsaya da waje sai kira ni. Mun gane? Da ya kira ni shine ya ban sako. Allah ne ya turo shi ya ban umarni na je Baki'a, na je na musu addu'a. Musamman fa daga sama Allah ya turo ya je makabartan musulmai na garin Madina ya je musu addu'a a cikin wannan daren. To kai idan an binne ka a gida ne ba, kaga an sha da kaga duka yana daga cikin illoli da za a yi magana cewa binne mutum a gida matsala ne. Kaga kai ba ka a ciki, ka duk abin da zai je shafi sauran musulmai, kaga an sha da mutum.
To da ya je shi ne ya ce gashi ya je, dalilin fitan shi kenan. Ya ce ban san da tashi ke shi ya sa ban abin nan. Sai ta ce to manzan Allah, ni ma yanzu tun da na ga kayi addu'a da kaje, in har ni ma na je makabarta mai zan ce? Sai koya mata addu'a shiga makabarta. Yanzu da bai halasta ba fiqhun a nan, inda bai halasta ta je makabartan ba, da ta tambaye shi in na je me zan ce, zai ce a'a ban da ke ko ban da mata. Amma sai koya mata, har ya koya mata, kaga ashe alama ne na cewa me lasisin ta je. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaga lallai mata suna da dalilin zuwa, duk da abu ne wanda yake saɓani, akwai malaman da suke ganin ba ta je ba, amma dai ra'ayin magana shine mace za ta je makabarta, yawan zuwan ne aka hana. Sannan abu na biyu da za mu iya fahimta, yana daga cikin abin da yake a ɓangaren ziyarar makabarta, wato ba za ta yawaita zuwa ba kamar yadda muka yi bayani. Sa'an nan ya halasta a ziyarci, mun gane ko, kabarin wanda ya mutu a addinin da ba na musulunci ba, ba Yahude ne, ba Nasare ne, ba Majushe ne, ko ma wane ne wanda yake ba musulmi ba, ya halasta a je makabarta a kai mai ziyara, a kai ziyara kabarin shi. Amma banda abu ɗaya, dan abu uku dama ake zuwa makabarta, to shi za a je dan abu biyu ne, bai daga cikin abu ɗaya. Na farko, za a je domin izina, kaga wani, kaga cewa shi ne wani kaza kaza, ka ga shi, ai izina ne, to ka je dan wannan. Sannan da wa'azi, ka tuna mutuwa, ka tuna mutuwa. Amfani na biyu kenan. Sannan na uku, addu'a ga mamaci. To a nan shi ba shi a ciki, ba zai amfani da komai daga zuwanka ba, ba magana ka mai addu'a. Mun gane?
Yanzu kenan in ɗan uwa wanda ba musulmi ba ya rasu, za a je raka gawan kenan?
Eh. A'a, banda ba raka wannan kai ziyara makabartar da bambanci da bin jana'iza. Bin jana'iza haramun ne. Mun ga bin gawan da binne ta duka wannan haramun ne. A'a, wannan an riga an binne shi, haka kawai ka je ziyara makabartar domin wa'azi.
Na'am.
Kabarin shi domin ya zamanto maka wa'azi da tuna mutuwa, wannan ya halatta ka je, amma ba za ka mai addu'a ba.
Na'am.
Ko mun kankantar addu'a, ko inda ake rubuta rest in peace ɗin nan haramun ne. Saboda ai me rest in peace? Ka huta cikin me? Aminci. Ba addu'a ba ce? Addu'a ce, haramun ne. Shine gaskiyar magana. Kar ka rudu. In ya so a ce maka you are not socialized. Dan in kai din kullum fa zunubi kake ɗauka, dan ka saba ma Allah da manzansa. Shi kuma dama in ka mutu ma in ya ce rest in peace, duk shi aikin banza ne. Ai ba abin da zai maka. Addu'a musulmi ne yake kaiwa gare ka bayan ka mutu. Mun ga banda wanda ba musulmi ko ya ce maka rest in peace ko bai ce ba. Da haka dai babban abin da muka yi magana kwanaki, kowa ya gane boundaries ɗin shi. Shi na addinin shi ya gane boundaries ɗin shi, kai ma ka gane boundaries ɗinka. Sai ku haɗu abin da bai saba ma kowa ku yi mu'amala, abin da ya saba ma juna kowa ya ma kowa uzuri, shi kenan abu ne mai sauƙi. To sannan abu na gaba da ya kamata mu gane shine dai waɗannan makasudai da ake zuwa makabarta da su, shine muka ce shi mamacin zai iya abin nan. Sannan bai halatta a je a yi abin da ba shi ba ne na wato wancan kyalkyalin a ma kabarin kaza, a mai kaza, a mai kaza na abubuwan kwalliya, duka haramun ne kamar yadda shari'a ta hana. To waɗannan dai su ne a taƙaice, ba sai mun tsawaita ba, abubuwan da za mu ɗan ƙara a kan wancan. Yawancin su mun ji wancan satin ko? To don haka za mu shiga cikin sabon babi na wato kitab zakka, wanda yana ƙunshe da babuka a cikinsa. Mun gane ko? Babin farko da za mu tashi a ciki shine babun fi mashru'iyyati zakati wa makanatiha. Babin da zai magana akan shari'ancin zakka a gidan musulunci da matsayinta a cikin gidan musulunci. Malam yake cewa ilamu ku sani waffaqani Allah wa iyyakum, Allah ya datar da ni da ku gabaki ɗaya, annahu la budda min ma'rifati tafasil ahkam zakat.
Dole ne mutum ɗan adam musulmi ya san wato rabe-raben hukunce-hukuncen zakka, ya san zakka a daki ɗakinta. Mun gane ko? Wa shuruɗi hada sharuɗan zakka ɗin, wa bayani man tajibu alaihi, da bayani na cewa waye zakkar ta wajaba a kansa, wajibi ne ya fitar da zakkar. Wa man tajibu lahu, mun gane, eh, wato da kuma wanda tajibu lahu, wato ta wajaba a bashi, wa ma tajibu fihi min al-amwal, da abin da ya wajaba a kanta na dukiya, wani dukiya ce, wani irin kalan dukiya ce zakka ta wajaba a kanta. Malam ya ce fa zakatu ahad arkanil islam wa mabani al-iman, wato ita zakka da kuke gani ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci, kuma ƙashin baya, ɗaya daga cikin ƙashin bayan wato musulunci. Kama tazaharat bi zalika dilalatul kitab wa sunna, kamar yadda dalilai na littafin Allah da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuni akan haka suka bayyana. Wa qad qarana Allah ta'ala bis salati fi kitabihi fi 82 mawdi'an. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwama sallah da zakka, ya gwama ta da sallah a gurare 82 a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani, saboda nuna muhimmancin ta. Ya ce mimma ya nuna ala ƙibami mai sha'ani a domin Allah ya nuna girman sha'anin ita zakka ɗin. Kowa ya san matsayin sallah a cikin musulunci, to don haka ya rinka ba masu, ya rinka ba masu har gurare 82 a cikin Alƙur'ani mai girma, ya nuna wato lallai cewa zakka abu ce mai mahimmanci a cikin gidan musulunci. Wa kamalin ittisali bainaha wa bainas salat, kuma domin Allah ya ƙara nuna kamala cikan saduwanta tsakaninta da ita da sallah. Wa wasaqatil irtibabi bainihima, kuma domin Allah ya nuna tabbatar haɗuwansu waje ɗaya, kamar ɗan juma ne da ɗan jummai. Mun gane ko? Eh, a maganar Hausawa ko? Ma'ana tip da taya ko? Tsakanin sallah da zakka suna da wato alaƙa sosai. Hatta qala siddiqu hadhihi al-umma wa khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ta kai mafi gaskiyan wannan al'umma, mai gaskiyan wannan al'umma kuma khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, al-awwal, na farko, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya kara ma Abu Bakr Siddiq yadda. Yake cewa la uqatilanna man farraqa bayna as-salati wa zakat, wallahi sai na yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. A yayin da bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sababbin musulunta ɗan ƙauye da suke ganin lokacin shaidan ya zo ya amfani ya shiga ya ɓata masu musuluncinsu, ya zo ya ruɗe suka ce a tunda manzon Allah dama shi ne mai turowa ya daɗa wakili a karɓo zakka, to tunda manzon Allah yanzu ya bar duniya, mu ba za mu ba da dukiyar mu a matsayin zakka ba. Mun gane? Eh, su suna ganin tunda ba manzon Allah ai ba dalilin kuma ba su zakka. Bayan sun manta ko da ɗin da suke bayarwa ai manzon Allah bai cin zakka. Al'umma yake raba. Shi bai da ko kwandala ko sisi, da shi da iyalan gidansa ba sa cin zakka. Da ma da yake ne sababbin musulunta ne, kaga uzurin su suka dage akan haka. Abubakar ya ce to duk wanda ya ce ko haka, in dai da siya bai kirki ba, to sai mun yaƙe shi da makami, sai ya dawo sai ya ba da ita. Umar yake cewa da shi da wasu daga cikin sahabbai suka ce mu kai mu ce yanzu ka yaƙi wanda ya yi kalmar shahada, Abubakar, dan ba su ba da zakka ba. Abubakar ya ce wallahi sai na yaƙe su. Suka je ne ya ƙara dawowa ya ga Abubakar ya kafe a kai. Ya ce tun da na ga Abubakar ya kafe a kai, wallahi na tabbata, tun da ya tabbata da yadda Allah ya yarda da Abubakar kuma yake da imani bayan manzon Allah ba wanda ya fi Ce tunda na ga abin ya nutsu a zuciyar shi, na tabbatar yana kan gaskiya. Dole kawai sai na dawo daga ra'ayina. Da shi da sauran sahabbai sai suka bi shi a kai. Kuma aka yaƙe, dole suka dawo, aka dawo da su, suka ci gaba da ba da zakka, suka zauna cikin musulunci. Mun gane ko? Allah ya ƙara masa yarda da kansu. Eh, mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Abinda Abubakar yake ko? Yawwa. Sa'annan qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa aqimu salat wa atu zakat, kuma ku tsaya da sallah, ku ba da zakka. Ɗaya daga cikin gurare 82 da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tsakanin su kenan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa qad sabilahum. Allah yake cewa fa in tabu wa aqamu salata, idan sun tuba kuma suka tsaya da sallah, wa atu zakka, kuma suka ba da zakka, fa qad sabilahum, ka ƙyale musu hanyar suka rabu da su. Sauran kurakurai da suka yi kuma a bar sun je Allah ya musu hisabi. In dai ba da ba ne da ba ne, amma dai magana a yaƙe su kuma ba. Kaga yana daga cikin dalilin da Abubakar ya ce sai ya yaƙe su. Dan Allah ya ce, bai ce kawai in sun tsaye da sallah ba, ya ce wa in me aqamu salat wa atu zakata wa atu zakata wa qallu sabilahu. Sai sun in har sun fahimta ko aqamu salat, in sun tuba sun tsaye da sallah sun ba da zakka, to a rabu da su, ba za kar a yaƙe su. Domin sun ba da ɗaya, sun ba in sun in ba su yi imani da ba, ko kuma ba su yi sallah ba, ko ba su ba da zakka, to kaga mafhumin ayar cewa ba za a ƙyale mutane su, ma'ana ba za a rabu su.
To a nan tun da an gwama wato shika-shikai biyu na imani ko kuwa na musulunci.
Na musulunci.
To kenan, to kenan duk ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci nan da musulmi ya ƙi, wato za a ladabtar da shi?
Duk da kuma suna cikin imani. Eh, akwai ladabtarwa.
Kamar kamar azumi.
Eh, akwai ta'abiri.
Na'am.
Eh, akwai ta'abiri. Eh, ai alƙali akwai abubuwan da zaka ga ba su da hudud na kansu, amma akwai ta'abiri a kai, ko kuma in akwai hudud din wani lokaci ana iya wuce abin nan. Ai yanzu kamar shan giya, kaga asali bulala 40 ne. Manzon Allah ya bar duniya kai. Duk da malamai suna ganin an yi 80 ɗin ba laifi ba, da suka ce ƙari akan 40 ɗin ta'abiri ne. Sauran a matsayin ta'abiri ne da shugaba ya yi. Mun ga? Eh, saboda ya ga kila shi shan giyan ma ya zama kamar wani style, ko kuma ɓannan ta ɗan ƙara abin nan, to sai ya ƙara da ta'abiri. Shi ta'abiri kuma bai da ƙaranci, bai da yawa wani lokaci. Mun ga?
Kamar yadda ya yi na saki shi ma kenan.
Eh, yanzu ka misali Saudiya da za ka ga suke zartar da hukuncin kisa ga masu shiga masu da miyagun ƙwayoyi, ai kaga babu ta'abiri.
Duk sai na Umar. Na'am.
Ai ta'abiri. Mun ga?
Mm.
Yau. Eh, wannan discretion ne na alƙali ko kuma shugaba, tunda shugaba za mu ce kawai, tunda duka alƙalai suna suna wakiltar shugaba ne.
Ƙwarai kuwa.
Da haka sai malam ya ci gaba da cewa wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, filas guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah, shaida babu abin bauta cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna muhammadan rasulullah, kuma lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, qama salat da kuma wa qami salat, da kuma tsaye da sallah, wa ita zakka, da ba da zakka. Sannan sai a jero sauran rabon uku. Kaga shi ne na uku in ka cire kalmar shahada, sannan wa sawmi Ramadan ko wa hajjil baitil haram ko. Dan haka wa ajma'a al-muslimun ala fardiyatiha, musulmai gaba ɗaya, in dai musulmi na gaskiya ne wanda aka yarda wannan yana cikin da'irar musulunci, bai bar cikin musulunci ba, ko da ɗan bid'a ne, bid'an shi ba ta fitar da shi a musulunci ba, to ya yarda cewa zakka farilla ne. Duk wanda bid'an shi ko kuma ko da yana ikirarin musulunci, in har ta kai yana ganin zakka ba wajibi ba ne, to ba musulmi ba ne. In dai ɗan bid'a ko mun bid'an shi, in dai har a da'irar musulunci yake, bid'an shi ba ta fitar da shi musulunci ba, to za ka samu ya yarda da wajibcin zakka a kansa. Dan haka wannan ijma'i ne na musulmai. Wa annaha Ar-rukun tsani, kuma ita ce rukuni na uku min arkanin Islam, daga cikin rukunin musulunci. Wa ala kufr man jahada wujubaha, kuma wajibi ne akwai wato kalmar kafirci ga dukkan mutumin da ya yi musunta. Ko da shi yana bayarwa, amma yana bayarwa yana ganin ba wajiba ba ce. Duk shekara zai ba da zakka komai lafiya lafiya, amma yana ganin ita ba wajiba ba ce. Shi dai kawai yana bayarwa don ganin dama ne, ba don wajibi ba ne a kan shi, to kafiri ne. Kamar sallah ne, mutum bai bashin sallah, amma yana ganin shi sallah fa ba wajibi ba ne. Kawai da ya ga dama ne yake. Mun gane? Yawwa. Gara wanda bai bayarwa amma yadda wajibi ne, to shi ya fi shi dama. Da haka ya ce wa qitali man mana'a ikhrajaha, kuma yana daga cikin abin da aka hukunta a yaƙi wanda bai ba da ita ba. Eh, kuma da wannan zaka samu akwai nasin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya hana ta, ya ce to za mu karɓe ta da ƙarfi, kuma za mu karɓi rabin dukiyarsa a matsayin mai punishment. Haka manzon Allah ya ce in an zo mutum zai ba da miliyan, yana da miliyan 40, zai ba da miliyan 1 zakka, sai ya zo aka tura sa'i ya karɓo zakka da ko kwamiti da ma'ana kwamitin zakka ya je ya hana, shi kenan sai a je a karɓar wannan miliyan 1 da ƙarfi. To sai kuma a duba ba miliyan 40 ya mallaka ba, sai a raba ta, to sai a karɓo yanzu a ba 20 ba, 19,500 punishment.
19,500.
Gobe ma ya ƙara, wani ma ya gani. Eh, in an tura ka gobe ba ya ƙara. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san ba shi zai ce wa wannan ta zaka ce ko? Eh, yawwa. Eh. Saboda ai dukiyar kai ka ba kanka, rawan nawa kama Allah ya baka kai da bai ba. Shi kuma Allah shi ne baka shi ya ce a karɓa. Da haka yake cewa furidat fi sana thaniya lil hijriyya an-nabawiyya, an faralanta ita zakka ne a shekara ta biyu bayan hijira. Ka duk garin Makka duk ana zaune ba maganar zakka, tauhidi ake ta karantarwa. Yawanci hukunce hukuncen na a daura ma musulmai sai a Madina. Kuma yadda za ka gane, ai a garin Madina ne manzo Allah yake shugaba, ba magana ma'ana yake daula. Eh, mun ga a Madina ne yana dawowa automatic ya samu daula. Kullum muna magana ba wai ba yake kawo daula. Duk wannan tsalle da muke da wani hamasa, hamasa bai taɓa kawo daula. In ka ga ya kawo wani ɗan lokaci ne zai rushe. Gashi ne yanzu ƙasashen nan ko da da sunan musulunci ne ai zanga-zanga da mene, in dai ba hanyar musulunci aka ba, sai ka ga shekara ɗaya sai ka ta rushe. Amma wanda suka ba hanyar da ta dace, sai ka ga Allah ya zaunar da ita. Ko da akwai shi ɗan kurakurai za ka ga kaɗan ne. Yanzu Saudiya ka ga tun lokacin tsakanin Saud, asalin shi Saud ɗin da Abdul Wahab, da suka dawo suka jaddada musulunci kamar na ɗan Fodiyo, in ban da mu na ɗan Fodiyo da aka zo aka lalata mana, turawa suka abin nan misali, to da irin wannan kafa ita ne sai ta dawama. Mun ga an kafa ta, an bi tsarin da ya kamata. Mun ga eh, a tun a lokacin da shi Allah ya tsare, Allah ya ƙara tsare mana ita. Mu ma kuma Allah ya shigo da mu ya ba mu irin wannan ba a tare da rama Allah. Amma maganar gaskiya ba ta hanyar demokaradiyya da kaza da kaza ba ta na ake samun nasara. Allah ya ba da ƙa'ida, akwai wata aya da ta yi magana ne idan Allah zai tabbatar da ku ya daura ku akan komai ya mallaka muku ƙasa a matsayin daula, amma ce ku bauta mun kar ku da ku shirka da babban abin da ke kawo daula tauhidi shine gaskiyar magana. In dai aka tsaya da karantar tauhidi kuma har mutane suka gina akan tauhidi, to shi yake kawo daula. Automatic Allah zai kawo, ba wai yake kawo ba. Kamar yadda kowa ya tabbatar in dai mai imani shugaba Allah ke ba shi. Iya wayen shi da menene sai ka ga sai ka ce ai Allah ke bayarwa, kowa da sai shi kenan. In dai mutumin kirki ne ya san Allah zai ma mutum Neman shugabanci zai ce Allah ke bayarwa. To yadda ka san Allah ɗin nan ke bayarwa, to haka da wannan ba wayo ba ne. Mun ga dan haka shi yasa ko shi manzon Allah ga shekara 13 tauhidin ya ta karantarwa, yana ta karantarwa. Da ya zo Madina ya ba ya ya samu daula ko ya yake ta kafin ma ya zo kawai da kada ya tura, ba ma shi da kanshi ba, ya je sai da musulunci ya shiga ko ina a garin Madina. Kawai Allah ya sa musu kowa ya yarda cewa kawai kuma wannan ya zo shi ne shugaba. Ko yana zuwa kawai ana ma jiran shi ne, ana marmarin, ana ta can bayan can an riga an gama takura mai, an gama tsaron shi, an yi mene ne da sauransu. Nan automatic tunda ya yi aikin da zai yi, ya sauke nauyin shi na tauhidin ya dai, kawai can automatic suna zuwa su tauhidin ya yi na a zuciyarsu. Kawai suna zuwa kawai suka ce ai automatic shi kenan. Shi yasa ga Abdullahi ɗan Ubay dan Salul komai nashi da rushe, sai ya zama to munafiki, saboda ya sa rai za a yana ganin za a naɗa shi shugaba, sai ga manzon Allah kawai kowa ya ce ai shi kenan ga shugaba, ina magana kai ka Abdullahi. To kaga musulunci kenan, Allah ke ba da daula. Da haka ba wasa ne da bin shortcut ba, wallahi ba zai taɓa bayar ba. Idan haka dai shekara na biyu bayan hijira Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta zakka akan musulmai. Wa ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ata liqabdiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ɗan zaɓo, ma'ana ya zazzaɓi waɗanda suke za su riƙa zuwa masu zakka, wakilai kenan, ko a kwamiti ya sa waɗannan ku je ku karɓo, ko ya zaɓa mutum da ya je ka in wajen wani ne, ko kuma ya ce je ka ga sauran members ɗinka, ga shugaba, ku je ku karɓo. Mun gane ko? Domin karɓanta wa ibayatiha, da kuma rarraba ta, ma'ana a karɓo ta sannan a duba waye da waye a binciko a abin nan a design. Mun gane kwamitin zakka na da isa ya haɗe ila mustahiqiha, ma'ana in an karɓo ta a tattara ta wani ɗaya a abin nan, sannan a ba wanda suka dace. Wa mabat bi dhalika sunnatu khulafa'ir rashidin ala wa amal muslimin. Kuma haka sunnan kalifofin manzon Allah shi ne duka guda huɗu ya gabata, a haka suka gudanar da mulkin su kamar yadda manzon Allah ya bar duniya a haka, su ma kuma sauran musulmai da suka biyo bayan su haka suka riƙa gudanarwa har zuwa wato wannan lokaci namu a wajen da ake da daular musulunci. Mu nan da ba daular musulunci, shi yasa kuma ƙasa ne wanda akwai ba dokokin musulunci ba, shi yasa wanda kana ji kana gani, kuna gani kila akwai miliyan 100 da ya kamata wani ya ba da zakka, kuna kallo ko miliyan 1 ma kun san biloniya ne, biliyoyin kuma yana da biliyoyi ya fi 40, wanda kila da za a abin to kuna ji kuna gani ko su da biyar ba yi shekara 10 a cikin ko su da biyar bai ba da za ka yi shi. Kana taɓa shi constitution ko sai dai sai constitution a lahira ba za ko kaɗan ba za ta ba ta iya kare shi. Dukiyar nashi ita za a mai azaba da shi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam wa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum wa dhuqu ma kuntum taknizun. Allah ka tsare mu. To dan haka wa fi zakati ihsanun ila khalq, kuma a cikin zakka akwai wata fa'ida. Me fa'ida? Akwai fa'idar wato kyautatawa ga sauran halittu. Daga lokacin da a fitar da zakka, wa'annan jinsi takwas ɗin da ake ba zakka, za ka ga mutane da yawa suna amfana da zakka ko ina. Mun gane ko? Eh, duk wani wanda yake da buƙata zai wanda dai ya cancanci ya amfana da wani abu na taimako a rayuwa, to waɗannan za ka ga zakka ta ƙunshi waɗannan a cikin jinsi takwas ɗin, mutum sai ya faɗo cikin jinsi ɗaya. In kaga mutum bai faɗo cikin jinsi ɗaya daga cikin waɗannan ba, dama ba wanda ya kamata a taimaka ma ba ne, shi ma mai ƙarfi ne. Dan haka wa hiya bukuratun lil mal min danas, kuma a ɗaya gefen ita zakka tsarki ne, tsarkaka ne ga dukiya daga datti. Dattin dukiya ake cirewa. Eh, ana tsarkake ta ne a wanke ta. Ai ba wanda bai san abin shi mai kyau, amma mu nan da yake dai ba a gani ne, kowa ya in mai kuɗi ne kullum za ka ga kafin fita, in dai mai kuɗin ne sosai, akwai mai wankin mota da abin nan, sai an wanke ta an yi mata tsantsan kayan shi har komai na shi sai an wanke fes fes ya fita. Amma wajen dukiya ne a sai shi dai ya mai kururuwa Ganin ta a matsayin tsarkakar dukiya, sai wanda suke masu imani su suna ganin ta tsarkakar dukiya, kuma da suka yi imani kuma suna cirewa, sai dai ba su yawa. Sa'annan wa hisanatu lahu min al-afat, kuma ita zakka kariya ne, katanga ne, silke ne daga wato musibu da zai fada ma dukiya. Da kila wannan dukiyar musiba kala kaza zai zo ya halakar da kasa da kaso kaza daga cikin dukiyar ko duka, wannan zakar sai ta tara wannan musibar, ba za ta ƙara kan dukiyar ba. Ko kaga in har zai zo kan dukiyar, sai kaga ta riga ta rage mai ƙarfi, dan wani abu kawai zai abin wanda wancan ba zai ga ya zakka ke. Ko a nan ƙasan mun sha ji, kaji an ce kasuwa ai ta kama kaza, sai kaji an ce ai wani an san yana ba da zakka ko kuma yana sauƙaƙawa, yana kasuwanci mai tsafta, sai kaji an ce ba za mu ci shagon shi. Duk da ba an ce duk wanda ta ci shagunan ba sa bayarwa ba, amma nan wai an nuna maka kamar alamu ne da ayoyi ne da Allah yake bayarwa, mai hankali ya rinka hankalta. Mun ga me mutum zai iya yana bayarwa kuma dukiya gobara ta abin nan babu jaraba, akwai wannan. Amma dai wai misali akwai wanda za ka ga saboda wani ɗan abu da suka shahara da shi ya zama to darasi ga mutane, sai a samu ɗan irin wannan saboda mai hankali ya hankalta. Da haka wa ubudiyyatu lirabbi subhanahu wa ta'ala, kuma a tsuran kanta ko da ba waɗannan fa'idojin da ya zama ga ambata, tsuran da kawai ka bayar ibada ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kamar sallah, ko da baka san wani amfanuwa da ake da sallah ba, a matsayin ka na bawa wanda kake da Ubangiji, kuma wannan sallah za ka yi ne ga Ubangijinka wanda yake dama ya cancanta ka mai wannan a bisa tilas ko bisa kayi din, to wannan haka zakka in ka bayar da ita ka ɗauka wata nauyi ne, farilla ne, wajibi ne da ubangijin da ya baka dukiya ya ara maka ita ba tare da ka abin nan ba, ba tare da ka yi wani rawa ba, ba tare da wani ƙoƙarin ka ba, shi ya baka saboda ni'ima irin tashi. Tunda yanzu iyaka babu mutum ya ce ai ya fita ya je, to yanzu mutane in a ƙasa ne, in mai haƙo ma'adinai ne, mutane nawa suke zuwa sun yi shekaru har yanzu ba su yi kuɗi ba, suna dako babu masu noma. To shi kan shi ruwan, to duka amma kai ka samu, wa yake saukar da ruwan, wa yake tsoro da ita, nawa ka ba Allah ya tsoro maka da naka, da ta tsiro din ma kuma ta yi kyau har ka girbe ka iya kaiwa gida, duk wa ya tsare maka, kuma in ka je ka sayar ka ci riba, waye sun kai ba su ci riba ba. Duka irin waɗannan abubuwan sai ka rinka hararuwa, ashe ba wa ka ba ne, Allah ɗin ya baka, ba tsantsan waye ba. Wani wallahi iya kasuwanci shi sai ya sai da kai so miliyan, amma har yanzu bai kuɗi ba, amma iya kasuwancin wallahi ya iya, ya yana da experience, ya kware, amma har yanzu bai kuɗi ba. Wani kuma ka samu in ƙarfi ne kake gadara, duk in ya riƙe ka wallahi sai ka fitsari, amma har yanzu bai yi kuɗin ba, sai kullum ya fita, kila ma sai ya zo wajen ka ya ɗan yi ɗan murya ka ba shi na gani, kai kuma ga kanan wanda yake ga ka kuma ma, amma kuɗin kamar za su kashe, kai ma baka san ma iyakacin su ba. Wannan duka falala ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna cewa Allah shi yake da dukiya da ya baka, sai ce to amma ni da na baka gashi kai kaza da shi. Ba bambanci. Yanzu misali mai gida in ya zo zai fita sai ba matar shi kuɗaɗe a wata ne, a sati ne, ko kullum ne da zai fita sai ba ta ya ce gashi ki yi kaza, ki yi kaza da shi, kaza ke kaza ke siyo abin nan, kaza ki yi kaza, wane dan wane da wane dan ba su kaza, sauran ki amfani da shi. Yanzu misali in dai mai karamci ce, dan abin da aka ce a ba wasu wani da wani, kila wasu ma'aikata ne wanda bai taka kara ya karya ba, kila ba ta miliyan da ya ce to ciki ki ba wani 5,000, 10,000 da wancan sauran duka daga maganin gidanta da sauransu da wanda za ta sa aljihu da sauransu. Misali in yanzu misali ya gane ba ta ba wancan ba, mai tai butulci, ta nuna ba ta gode ma Allah. Yanzu in nan gaba ya hana ta yi, ko kuma ya zo mata punishment na wannan, ai bai laifi ba, saboda ta nuna rashin me, rashin godiyar Allah. To don haka wannan shi kan shi kai zakka ne bauta.
Ne da Allah tsuran shi, wanda shi ne in kai akwai lada da za a rubuta maka, kuma an ɗauke maka zunubi. Rashin yi kuma za a rubuta maka zunubi, ba ka cancanci Allah ya kona ka in baka bayar ba. To don haka kaga ita kanta bauta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Allah madaukakin sarki yake cewa khudh min amwalihim sadaqa, yake cewa manzon Allah ka karɓa daga cikin dukiyarsu a matsayin zakka, ka karɓa zakka daga cikin dukiyarsu, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wanda za ta zama wato ka tsarkake su, ka tutahhiruhum, ka zama to kana mai tsarkake su, kana mai tsarkake su da ita, wa salli alaihim, sannan ka zama to mai yin addu'a gare su. Shi yasa yana daga cikin wato manzon Allah in aka ba da zakkan nan yana masa addu'a. Kuma ko a wannan lokaci ba laifi ba ne dan mutum Alhaji wani ya ba ku zakka kuma ya addu'a, wannan ba adalci ba ne. Yana daga cikin sunna an san samu mutum ya ba da zakka kuma ya addu'a alkhairi akan wannan dukiyar nashi, Allah ya sa albarka a cikin abin da ya rage da dukiyar da ya tsarkake ta. Ba laifi ba ne, haka ake so, mun gane. Amma wanda ya ba da zakka addu'a, shi yasa ma ake son a bayan ka nemi, mun gane, ba abu ne sadaka na koyi ba, ita ana son a bayan ka yi addu'a ya zama to sauran mutane su gani, wanda bai kai wannan ba ya ce ah, wani ma ya ba da, to ni me yasa ba zan ba da ba, mun ga da sauransu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna salataka sakanun lahum, lalle addu'an ga manzon Allah natsuwa ne ga gare su. Tabbas duk wanda manzon Allah ya addu'a ai akwai natsuwa, zai ji cewa ya ji daɗi ko eh. Allah ya ce wallahu samiun alim, Allah wato mai ji ne kuma masani. Lokaci ya yi. Na'am, sai ma yake cewa وبالتالي فهي تطهير للنفوس من الشح والبخل. Kuma ita yana daga cikin abin da ke biyo baya, in mutum ya yi yana wa sa mutum ya zama to ta tsarkake ma mutum zuciyarsa daga me, daga matsolo da ruwa, mun gane, ko daga lukudi da ruwa, mun gane, lukudi ko kuɗin lukudi shine mutumin da shi kanshi ma ya ba kanshi mugunta, shi ma kanshi bai ci, mun gane. Akwai wani mai kuɗi da yake da wannan ko akwai wani mai kuɗi da na sani, ina ban faɗi ba ma da Aminu ya san shi, kusan yana yana da keke, mu mun taso mun same shi ne da yake ya yi sa iyayen mu haka, mai kuɗi ne sosai, amma ina ga keken shi ko roba babu a jiki, ko ina ƙarfe, saboda abin rigar shi ta yi sufuri irin abin nan. Ga kuɗi ba, sai da kuɗin shi ya shiga hannun wani babban attajiri a garin, mun gani, na kasuwanci da sauransu, sai ya so mai mutum 190 lokacin ita take yayi, ya so mai ya ce wala a cikin daga cikin wani daga cikin kuɗin da kuma bayan da zai yi. To da haka still bai san hawa mota sosai, sai a cikin uwan wani suka siyo mai wata keke volunteer. To haka ya rinka abin nan, haka gida a kusa da abun sa da aka siya, aka gina mai wata ƙaton gida a cikin kuɗin shi.
Bai sani ba.
Eh, sai da aka kawo aka ce to gashi a cikin kuɗin ka, sai a yi lissafi a haka wannan gidan, sai da ya daɗe kafin ya dawo gidan, sanda ya bar gidan da ke anguwar. Yanzu yaran su suke cin kuɗi, yaran su ne masu kuɗin, ɗaya daga cikin yaran nasa ya fi misali.
Allah ya sa su yi mishi sadaka jariya.
To yawa wanda kuma shi, amma Allah baƙar wahala ce. Ni dai na tabbata talakawa da dama wanda ma suke samu a ƙarƙashin shi yawanci sun fi shi jin daɗi.
Ƙwarai sosai.
Allah ya gafarta mishi.
Ai shi ka gani ma za ka ce ma mahaukaci ne. Ga kuɗin amma.
Wallahi. To kaga misali kuɗin lukudi. To wannan Shi zakka yana a to za ka yi tunanin tunda har ka ba da zakka, ka ba wani zakka, ai kai ma ka ɗan taɓa ko kaga an cire da kuma wal bukul da rowa. Shi rowa bai kai kuɗi ba, shi rowa shi ne irin wanda yawanci masu kuɗi yanzu suke yi da manyan ma'aikatan gwamnati ko manyan 'yan siyasa. Daga su sai 'ya'yansu suna ci, za su tabanta ma masu hawan motoci na miliyan 200 ga danginsu da sauransu, ana kwana ba a ci ba. Ya je wajen biki da sauransu da za su yi biki ya kashe miliyan 100, miliyan 200, ya ba mawaƙi miliyan 100, miliyan 50, da irin gasar celebrities ɗin nan ya ba su miliyoyi, amma ga shi a dangin shi da sauran 'yan uwa da suke anguwar, da wani ma har ma'aikatan shi maza da kirke yana jin kyashin ya biya su albashi, baya biyan su a hankali. Dan 10,000, 20, ai 20,000, 30 ko 10, waɗansu wallahi baya bai biyan iyalan gidan shi, amma zai ba wa katon banza can celebrities ko wata karuwa can zai ba ta kyautar miliyoyi. Wannan su ne masu ruwa. Shi zai ce kwanta ma, amma sai bakar ruwan to wannan zakka na rage wannan. Duk mutumin da zai ba da zakka to zai ga an samu sauƙin wannan. Mun gane ko? To don haka yana rage wannan. Wanda ko ya ce wamtihani lil ghani haythu yataqarrabu ila Allah subhanahu wa ta'ala bi ikhraj shay'in min malihi mahbub ilayhi. Kuma wannan wata jarabawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ma mawadaci ya ce cire wani abu daga cikin dukiyarka wanda kowa ya san wa innahu ala zalika wa innahu li hubbil khairi la shadid. Wajen san dukiya dan adam wannan kar ka zargi na haka ba abin nan akwai rainin wayo wanda ya ce akan magana hadin ko akwai a san kuɗi a wannan rainin wayo, a rainin wayo ne. Shi ba dan adam ba ne. Menene abin zargi? Ba san kuɗin ne abin zargi ba. Allah ya halicci dan adam akan dole zai so kuɗi, amma me abin zargi? San kuɗin ta rufe ido ka ba hanyar da bai dace ba shine wa shi ne abin zargi. A'a, kana son kuɗi ka neme ta hanyar halal ba a zargi a ciki. Mun ga wannan shi ne. Don haka tun da Allah ya san ɗan adam yana da son kuɗi sai ya mai jaraba. Kana son kuɗi to a ɗan cikin wannan abin ne da kake so cire ɗan wani abu ba wani ko ba su wani, to a nan ake tafkawa. Sai ka ga ya ta jujjuyawa, ta jujjuyawa, sai ka ga an zo an ƙare sai ya fitar da ɗan wani ɗan canji ya raba ma mutane kaza kaza sauran su, shi ya yi wa. Ko kuma in ya cire zakka a ɗaya waɗansu waɗanda suke in sun cire to duk wani hidima na taimako ba fa zakkan zai bayar ba, zai cire zakkan. To wai waɗansu masu ɗan dama dama ne, akwai masu bayarwa na tsakanin da Allah ne, amma ɗan sai ka tsare ne ce sosai ma. To waɗansu sai ya cire zakkan ya kai miliyan 10, eh ya kai, sai ya ajiye. To a ciki ne in gobe ne ta zo neman taimako a tsawon shekarar nan ita a ciki zai rinka cirewa ya ware su. Masallaci kaza ana dan neman sadaka wani kaza sai ya bayar. Wani ya zo dan neman taimako sai bayar. A nan zai har wannan ta kare ita ya ajiye ta zakar tashi. In ya dan ba wa ɗansu canji. To a wannan duk wani hidima na neman taimako shi ba zai taɓa ce mai wani abu ya sadaka ko kuma ya wani hidima a cikin kuma kaga ba haka ne zakka. Ya wanda ya abin da ya ga dama. Ko kuma wani in ya tashi sai ya cire miliyan 1 zai cire sai ya ciro ₦50,000 ko 20. Ce ba dai ya yi ba abin nan sai ya ɗan zo ya tattara mutane 1,000 ko 500 biyar ya layi ko kuma a rarraba wa mutane. Ko ga akwai wani malami ce wai wani musamman ya sa shi ya je karɓar zakka. Ya abin nan ya ce wala kuɗin motar da ya sa a motar shi ya je ya ɗauka abin nan da musamman fa ya kira shi ya ce wala man da ya sha ya fi na zakar da ya bashi. Sai ya bashi ya abubuwa bai ƙarfi 2,000 duba. Kaga ya zuba.
Irin wannan
Har mutane ke wala akwai masu kuɗi a cikin musulman duk wannan kukan da ake wala da ana ba da zakka ba za a yi kukan da ake. Duk akwai talaka amma dai ba za a yi irin wannan kukan da ake.
za a yi wahala haka.
Allah ka shirya da mu. To don haka yake cewa wato jarabawa ne Ya san jarabawa ne dan a yanzu mu muna ganin cewa mun san lallai an jarabe su, kuma yawanci ba a cin jarabawa. Saboda duk wanda bai bayar da ita a da yake so bai ci jarabawa ba, ya faɗi. Mun gane? Ya ce fa aujaba ya abu na ya tsallake. Ya ce wa qad aujaba Allah subhanahu wa ta'ala fil amwal allati tahtamilu muwasata wa yakthuru fiha an-numu wa riba. Wato malam yake cewa kuma an wajabta ta ne akan dukiyar da tana samun, wato ta samu dukiyar da take raguwa ta ƙaru, ana kasuwanci da ita, tana iya raguwa tana ƙaruwa ta hanyar samun riba ko faɗuwa. Mun ga sai aka sa dukiya, aka sa a wannan cewa ka samu dukiya kai kaza to za ka fitar. Ai bayan rumu fiha bi nafsi, wanda da kanta take ƙaruwa in an juya ta, tana juya tana ƙaruwa inda za a juya ta. Yace kan mashiya, kamar wato dabbobi. Ka san dabbobi ko ka ne ba sai ka kai su abin nan ba, ba sai suna kiwo ba su rinka ƙaruwa. Mun gane? Wal da sauran tsirrai, ka je ka shuka ƙwaya ɗaya, ka fito da zangarniya ƙwaya nawa a ciki da sauransu. Wa ma yanmu bitasarrufi wa idaratihi fi tijara, da wato dukiyar da wajen sarrafa ta da jujjuya ta take karuwa wajen kasuwanci, ka zaɓo wa fidda, kamar gold da azurfa, kamar yadda mu naira ko naira da dala da sauransu. Da urudin tijara, da dukiya wanda yake kaddara na abin nan, kamar gidaje, mutum yana siyan gidaje ne, in an sami mai siye zai siyar ya ci riba, ko zai gina, an samu abin da ya ci riba, kaddarori na kasuwanci. Wajen alallahu qadaran mukhrij fi zakati ala hasabi tashur fil mal alladhi yakhruju minhu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wani gwargwado na adadi wanda za a fitar a cikin dukiyar da ta kai wannan gwargwadon wahalar da ake yi. Allah subhanahu wa ta'ala bai sa zakka dukkan dukiya iri ɗaya ake fitar da zakka ba. A'a, Allah yana duba wahala. Dukiyar da aka wahala sosai, za ka zakkan da za a karɓa ba zai kai wanda ba a wahala sosai ba. Saboda tausayin Allah da hikima. Ko noma ne yanzu misali, mutum in yi noma sai ya sami ya yi noma da damuna, da bambanci da noman rani zakkan da za a amsa. Saboda rani wahalar da yake ma dukiyar kafin ya samu wannan ya fi wahala, to sai a karɓa ƙasa da abin da za a karɓa in na damuna ne da bai yi wahala ba. Hikimar Allah ke nuna tausayi da hikima. Wa aujaba fi zakati wa a fi rijzi, sannan aka wajabta a cikin abin da dukiyar da yake wato ma'adani, wa huwa ma yujaba, mun gane ko, min amwalil jahiliya, irin abin da aka samu na taska na dukiyar jahiliya. Wasu taska, wasu koyi dukiya, kawai yanzu kana ɗan noma a bayan gida, kawai sai ka fasa wata tukunya kawai cross ko azurfa ne wanda an aje irin ajiyar daɗin, kawai Allah ya zo ya kaddara kawai kai ne Allah zai abin nan, kawai sai ka zama kuɗi rana ɗaya. Mun gane? To in ka samu irin wannan, akwai kunus, shi za a ba da 1/5. Ka duba, ba a ce ka kawo duka ba, sai aka ce 1/5. Yanzu wancan kuma da kai tijara sai da shekara kana ta juya, an ce 1/40. Kaga wannan ai dare ɗaya Allah ka yi bature ya baka dare ɗaya don ka cire ɗaya, ai kaga hikima irin na Allah. Sannan ya ce me? Wa ma fi tajid, abu kuma akwai wahala min ƙarfin wahid, a ɗan wani gefe na daban. Gefensa ɗaya akwai wahala, gefe ɗaya ba wahala. To in an samu irin wannan a wajen ciro ma'adanan, kamar yanzu wanda zai je su masu haƙo ma'adanan ne a ƙasa. Ai shi ma taskan Allah ne, in ya ciro guda ɗaya shi kenan, in ya sa'a ya haye. To amma wannan wahalar yana ta haƙowa, wannan kawai ka ɗan samu ne, ba wani dogon zango kai ba, ajiya ne sai ka samu. Ka da bambanci da wanda yanzu masu haƙan ma'adanai, wahalar da zai yi. Kaga wancan akwai ɗan wani ɓangaren wahala, amma kuma in ya samu wata abu ce wanda take da dare ɗaya, to shi ma sai ka samu ruwa ma ya shi ma su iya bila muna shine ko a wajen noma da muka kawo misali wancan da damuna, Kaga ba wahala, wannan kuma kayan da rani ka ɗauko ɓangaren wahala sosai. To kamar na damuna irin wannan shi ne ce kamar mutum abin da ya shiyar ya abin da ya shayar da hannun abin nan ai nisful kumus. To shi irin wannan in ka hako irin wannan ma'adanin, to za ka ba da rabin 1/5 ɗin, sai a raba wa sai ka ba da kashi ɗaya. Wa ma wujida fittaɗin, abin da aka samu cikin wahala min tarfai ta ɓangare guda biyu, rubul kumus, to wannan kuma mutum zai ba da ɗaya bisa mai rubul kumus, 1/5 ɗin dukiyar ne. Ai shi in aka kasa kashi biyar, to ɗaya sai a raba shi huɗu, sai a ba da ɗaya. Duka ne wannan wato ana duba gwargwadon wahala, sai Allah ya sa maka zakan daidai wannan. Mun gane ko? Wace wa fiha kathiru yaktumu fi ibtida'i wa taqaddum, ya ce cikin abin, ya ce wa fima, ya ce cikin abin da yake wato yawaita, yake wahala yake yawaita a cikin sa da jujjuya al'amura, ya ce kan kamar dukiya na kuɗi wa urudin tijara da wajen wato dukiyoyi na mutum ya gini ya sai kaza, kaga akwai wahalhalu da sauransu. Yace to mana kumus, shi wannan zai mutum zai ba da 1/8. 1/8 shi ne 1/8 na mai kumusi biyar, dukiya ana ba ta biyar, sai a ƙara raba ɗaya cikin biyar ɗin nan su takwas. Mun gane da gyara?
Eh.
Nawa kenan? Shi ne dai 1/40.
Okay.
Ko yanzu biyar so na in an ce 1/40 ka raba ta gida biyar, nawa zai baka?
40.
Eh.
A biyar ke.
To yanzu misali a ce kumusi, ka ce 1/5, ɗaya so biyar so takwas, nawa zai baka? Eh.
Ɗaya sau biyar sau takwas.
80 kenan.
Takwas sau biyar 40.
Takwas so biyar na To kaga to shi mun gane mun samu wajen tsaya.
40.
Da haka ma'ana dai duka za mu mun kowanne za mu riƙa jin waɗannan duk da aka yi keɓe ɗin nan, kowane zakka za mu ji ga irin zakkan shi gwargwadon. Kuma in ka duba daidai wa Allah, za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala bai zalunci ba, sai ya kusa komai a mazauninsa subhanahu wa ta'ala. Duka za mu zo daidai bayan daidai, bayan waɗannan, bayan wannan babu, za mu zo mu ji zakkan kowanne irin nau'in dukiya inda ake ciyar, ake cirewa da abin da ma ba zakkan a kai. Allah ka shirya da mu hanyar madaidaiciya, Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa, Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa da kwanciyar hankali, ka shirya shugabannin mu hanya madaidaiciya, mu ba kuma Allah ka shirya da mu, ka ƙara sauƙaƙa mana, ka ƙara ba mu ikon bauta maka bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka albarkace mu da zuri'a mu da sauran samarin musulmai, ka ji kan iyayen mu da malaman mu da sauran wanda suka riga mu da gaskiya, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara mana imani da tsoron ka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.